Junaidiya ta bayyana ɗan da ta haifa. Murja ta kama suna akan rigimarsu. Fitacciyar matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood Official Mira, wadda aka fi sani da Junaidiya a cikin shiri mai dogon zango na Gidan Badamasi, ta bayyana ɗan cikinta wanda ta haifa, wanda hakan ya janyo wani sabon cece-kuce. Hakika yawancin makallata fina-finan Kannywood ba su san cewa wannan jaruma bazawara ce ba, sai bayan da ta wallafa hoton wannan yaron kuma ta bayyana cewa ɗanta ne na cikinta. To wannan dai wani abu ne wanda za mu iya cewa yawancin matan Kannywood suna ɓoyewa, wato idan jaruma ta taɓa yin aure ko kuma tana da 'ya'ya kafin ta fara yin fim, sai ta ta ƙoƙarin ɓoyewa kar duniya ta sani. Kuma yawancin irin waɗannan matan suna ɓoye wannan al'amari ne saboda wai kar a ce suna da shekaru ko kuma a ce ba yara ba ne, wato a koda yaushe sun fi so a yi ta kallon su a matsayin ƙananan yara masu ƙananan shekaru. Saboda su a tunanin irin waɗannan jarumai mata, ko da a ce mace za ta kai shekaru 40 tana harkar fim ba tare da ta yi aure ba, to a tunaninta tana matakin 'yan mata tunda dai ba ta yi aure ba. To ita dai Junaidiya ta bugi ƙirji, ta bayyana ɗan cikinta wanda ta haifa, wanda hakan ya tabbatar da cewa ta taɓa yin aure kafin ta shiga harkar fim, ma'ana dai ita bazawara ce. Junaidiyan da ta wallafa hoton ɗan nata tare da yi masa addu'o'i na musamman, irin waɗanda a koda yaushe ake buƙata uwa ta dinga yi wa 'ya'yanta, inda a cikin addu'ar Junaidiya ta ce, Allah ya yi wa rayuwarka albarka, farin ciki na, kai kaɗai ka rage min a duniya da zan ke gani na ji daɗi a koda yaushe. Hanifufu, Allah ya raya min kai a tafarkin musulunci.
So halitta ne, so ibada ne, so abin so ne, so abin yi ne, so larura ne, so makaho ne.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, Murja ta kama suna akan wata tsimammiyar hatsaniya da ta faru tsakaninta da wata baiwar Allah. Murja baki abin magana. Tun a kwanakin baya dai aka ga Murja tana ta balbalin bala'i, tana ta masifa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, inda kuma take faɗan wasu manya-manyan kalmomi waɗanda suke nuna cewa kuma menene ya faru to ba ƙarami ba ne. Sai dai yanayin maganganun na Murja sun nuna cewa abin da ya faru yana da alaƙa da soyayya tsakaninta da saurayinta, domin kuwa wata ce ta ƙwace mata saurayin nata, ta kuma je ta ajiye shi a masauki, kamar dai yadda Murjan take bayyanawa. To tun lokacin da Murja ta fara wannan balbalin bala'i, wasu sun yi tunanin da Aisha Najamu take, har ake ɗauko hotunan Aisha Najamun ana maƙalawa a maganganun Murjan. To yanzu dai daga ƙarshe Murjan ta kama sunan wadda take rigimar da ita, wato Ruƙayya, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyo da Murjan take balbalin bala'i.
Da ya sa kuwa na ce idan kin fitar da tsiraici na ba zai dame ni ba, ai jikina mai kyau ne, kuma jikina sibil sibil yake, kuma nan ɗina suna nan a ciccike a tsaye suke. Don haka ma mai bi sai kiga idan ma kin fitar da bidiyon nawa, inda a ce kina da shi, sai kiga America ta yi min kiran gaggawa, ta ce, "This girl, I need her because he is stretch girl, he is material girls, muna buƙatar ta, za ta yi mana American film ko wani abu." Maybe kiga daga nan ma sanadin wannan fitarwar da zaki, sai ki gani ko wani babban captain ko wani babban hamshaki ya ce Murja sai da ke, barantana ma na san bai da shi. Nicki Minaj ta auru, barantana Murja an fitar da beban bidiyo na. Cardi B ta auru, waye ba aura ba a nan Hausa Hausan mu? Wa'anda suka yi irin wannan bidiyon ko wani abu duk sun a auri ko wani abu, sai ni ne za a tayarwa da hankali da irin wannan bidiyon? Barantana na san ko za ki haɗi zuciya ki mutu, billahi lazi baki da irin wannan bidiyon, ba kuma ki da hanyar ci. Ai ke bari ki ji in gaya miki, karamar kilaki, ai ni koma a sai irin wannan sabga zan yi, wallahi ba zan yi da yar jagaliya kazama irin ki ba. Na rantse da Allah, da wallahi ban yi niyyar kama sunan ki ba, inda sunan ki ya tunkara ma ban yi niyyar kama shi ba. To abin da ya sa zan kama sunan ki a yau, kin yi nasara, saboda idan na yi bidiyo ana ɗauka a ɗorawa wacce ba da ita nake ba, ko kuma a ɗorawa wa'anda ba da su nake ba, sabgar gabana nake. Riƙayya, ke kin san kanki, kuma idan na kakkafe hotonki a nan kowa ya san ki. Riƙayya, kin fi shekara 10 nawa Kina neman suna, amma har yanzu suna bai zo ba. Aini har Murja da zaki rinka cewa wai wani kina neman faifan bidiyo na ko ta ina ko ta kaza, ai na rufa miki asiri. Lokacin da aka ce kotu tana neman mu da su Fofotu da Ummi Shakira, ai Ummi Shakira tana nan tana social media. Kika zo Kaduna kiya kiya, kuɗin mota babu, tsabar ƙaramar gillice ke baki da wasu gushakai a hannunki. Ummi Shakira ce ta taimaka miki da ₦15,000. Murja ta ɗauki ₦20,000 aka haɗa aka baki. Kika san inda dare yayi miki, kika je kika karɓi ɗakin da zaki zauna. Lokacin ma mu muna cikin istijra'in rayuwa, an sa ana neman mu, amma a haka muka iya taimaka miki ki je ki karɓi ɗaki ki kwana. Ashe kilakanci kike yi, bin maza kike yi da wannan ɗaki da kike yi da bin mata ko wani abu. To na rantse da Allah Ruki, so kike ki jawo wa kanki mummunar masifar da ba za ki iya da ita ba, wallahi Allah, saboda idan na tashi kanki kin gama.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.